Wata yaudara da suka shirya katuwa. Zuwa suka yi suka shirya lakca, suka ce za su yi taro, wato wanda za su yi ma mabiya Ƙur'ani raddi. Sai suka tara ƙungiya, amma sai suka nemi ɗan dariƙa, sai suka bashi wannan topic ɗin, suka ce shi zai magana kan mabiya Ƙur'ani. Ga su wurin zanne, amma sai suka ce a ba ɗan dariƙa ya yi bayani. Kuma ɗan dariƙar da suka ba ya yi bayanin, ba dattijan da suka ci gaba da kafirtawa da wulakantawa kamar mahaifin shi. Kuma mahaifin ba wanda ya yaye mahaddata Qur'ani irin shi. Sun ce mai mushriki, sun ce mai kafiri, sun ce arne ne, amma sai suka ɗauko ɗan shi suka ce shi zai yi bayani a kanmu. Ka gane? Kaga mugoye da ce haɗa kwai da dutse.
Ƙwarai ko, gaskiya ne.
Sun ɗauka masu suka wawaye ne. In aka yi abun sai in dawo in ta hauka ina hayya hayya hayya. Masu suka ba sa'an ka ba ne wallahi tallahi. In dai magana ce ta logic, wallahi ƙarya kake. Shi yasa hanyoyin da suke bi kenan. Yanzu ma suna amfani da masu raunin ciki, in ma ko su samu wani ɗan ɗariƙa da suka ga yana fama da talauci, su taimake shi da kuɗi, sai su ce riƙa masa raddi. Ko kuma a samu wani mai gajeren tunanin da za a yi mai bayani na wuni ɗaya, a ce ai bai kamata ba, sai ya zo ya riƙa raddi. Ko kuma a samu wanda shi tunanin shi ne ma kaɗai, ba wani ya gaya mashi ba, saboda ai yan adam kowa akwai basirar shi.
Ƙwarai ko.
Baka ga ana zuwa cikin aji a yi darasi ba, duk jama'a su gane, kaga wani ya ɗaga yatsa ya ce bai gane ba, kuma yana wurin aka yi, ko ba haka ba?
Haka ne.
To yanzu akwai wanda zai fahimci kawai wannan tafiyar Muhammadawa ba daidai ba ce, kuma yana cikin Muhammadawan, dan ɗariƙa ne ko ɗan kaza ne, sai ya ga shi ya yi sha'awa ya je cikin wa'ancan masu kahurta iyayen shi. Ana samun irin su.
Haka ne.
To su kuma sai su ci gaba da raddi don su zuga ya haya masu zuka, ni kuma in fito ina cewa to ni ma wallahi tallahi ba zan taɓa yadda ba. Wannan kuma shine ba za ku gani ba hakku mutu. Na farko, duk wanda yake cikin Muhammadawa nan, ai kaga gaban kyamara nake zanne ko? Billahi azimi ina cikin karatun nan ya kewayo nan wurin ya kai man bugu ya wanke ni da bari, kaga dai ai duk kyamara duniya ta gani ko? Wallahi raddi kwara ɗaya ba zan yi mashi ba, saboda wannan retired da na sa gaba sai ta je ƙasa.
Gaskiya ne.
Cikin yadda Allah. Saboda haka in kuna da wata dubara ku yi, wannan ba ta aiki. Kuma duk wani mutum in dai muna tare da shi, in dai zan gaya mai ya ji, to ba zai ma wani daga cikin Muhammadawa raddi ba kwata-kwata. Duk wanda kaga ya kama wani daga cikin Muhammadawa ya mashi raddi, to ƙetare magana ta yi.
Gaskiya ne.
Wannan kuma baka da iko kan shi, ba yadda za ka yi, saboda mu addini mu ba na tilasti ba ne, kowa abin da ya gane shi zai yi. Amma ni dai da yawuna ko kuma wani mai jin magana ta, wani daga cikin Muhammadawa a yi mashi raddi a wannan tafiyar Qur'ani babu. Ko kuma ku ɗebo wai abubuwan da aka yi da na an yi raddi, duk wannan radde-radde mun yi su a baya. Amma yanzu wai sai su suke posting ɗin raddin da aka yi. Kuma yanzu ma in ɗan ɗariƙa ya mana wani abu, suke yin posting. Dan Allah, dan ya samu lada yake wannan posting ɗin karatun nawa?
A'a.
Dan haɗa kwai da dutse ne fa. To shi ma wannan fa aikin wannan ba zai maka ba. Yanzu in dai kuna da wata dubara sai dai ku nemi, amma duk wanda kuke amfani da ita ta riga ta kare, ba za ta yi muku aiki ba.
Gaskiya ne.
Alaran matsokaci na biyu.
Alhamdulillah.